Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu irin munanan kalaman da ƙasar gumin dan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, yake yi akan cewa babu sulhu, tare kuma da tura wasu saƙonni ga 'yan uwansu 'yan bindiga da suke cikin dajika, da kuma bayyana akan cewa tabbas gwamnati da kuma wasu gwamnoni yaudaran su kawai suke, suna ta kashe su babu gaira babu dalili.
Musamman. Saboda yanayin da muka tsinci kanmu yanzu mun samu
Yasa dai masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin kalaman da kasuwar kuma dan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, yake yi. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Sallallahu anin nabiyul karim. Yan uwana al'umma jihar Zamfara, ina yi maku barka da wannan lokaci da muke ciki. Yan uwana da ke Katsina, ina yi maku barka da lokacin da muke ciki yanzu. Yan uwana waɗanda ke Kaduna, ina yi maku barka da wannan lokaci. Yan uwana da ke Naija, Kebbi, Sokoto, ina yi maku barka da wannan lokaci da Allah ya kawo mu ciki. Ina yi maku barka da wannan lokaci. Sunana Muhammadu Bello Turji, ɗan arewa maso yamma. Don duk wanda aka riga aka ga wannan posting ya san dai kowa ake nuhi da Muhammadu Bello Turji. To ‘yan uwana mutanen daji, ina yi maku jinjina ta musamman. Saboda yanayin da muka tsinci kanmu yanzu, mun samu su gwamnoni guda biyar zuwa suna yi muna kashin gilla ga dangi makiyaya waɗanda ke dazuzzuka. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna gode ma Allah saboda shi ne ke halitta, shi ne ke kashewa, shi ke rayawa. A saboda haka suke ta kiraye-kirayen cewa yanzu sun ga lokacin noma ya yi, a je a yi sulhu da 'yan bindiga da waye da waye da suke ɓata mana suna, suna ce muna ɓarayi, suna ce muna 'yan fashi, saboda su samu wani biyan buƙata su 'yan siyasa. Domin kuma muna ganin kamar za mu ƙwace 'yancin kan 'yan uwanmu da suke kashewa a yankunan arewa maso yamma. A saboda haka ina tabbatar maku ku yi a hankali, waɗannan mutanen akwai mayaudara daga cikinsu. Ko da sun ce za su je su yi sulhu da ku, abin da suke nema su samu lambobinku, su ɗora sa jirage marasa matuƙa na yi maku aiki, suna kashe ku ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka ina yi maku hattara, ina tunatar da ku bisa ayyukanmu, kowa ya rinƙa kasancewa cikin shirin ankarewa. Saboda haka suka ce su yi sulhu, kaga haɗa mu za su yi tsakaninmu, mu yi ta faɗace-faɗace. Amma duk waɗanda na ga yankunan su suna zaune lahiya, muna roƙa masu Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba su zaman lafiya. Kuma waɗanda suka ga za su ɗan sassafta yankunan su samu sauƙi, kuma muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ga su yarda da mutanen nan da na ce za a yi sulhu a wannan arewa maso yamma zuwa yanzu dai mu bari har mu sake dubawa. 'Yan uwana Fulani na arewa maso yamma, da wuya da daɗi duka muke haƙuri cikinsu. Masha Allahu, sunana Muhammadu Bello Turji, ina gaida 'yan Fulani da ke arewa maso yamma.
Ba sauraro, wannan dai kun dai ji irin kalaman da kasuwar goma dan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, yake yi, inda ya sako wannan faifan bidiyon a cikin wannan damuna da muke ciki. Kuma kazalika kun dai ji irin kiranye-kiranye da yake wa 'yan uwansa a cikin dajika. Haka kuma zalika dai idan muka koma irin halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki, batun tashin kuɗin man fetur da ya tashin goron zabi a ƙasar, yayin da 'yan ƙasa suka fara jin daɗi akan cewa matatan man fetur Dangote zai fara sayar da mai, ana tunanin cewa tabbas farashin zai iya yin ƙasa, sai kuma ga farashin ya ƙara tashi. Sai dai kuma tajir ɗan kasuwa Aliko Dangote ya yi magana kan cire tallafin man fetur, inda ya ba shugaban ƙasar Tinubu shawara. Dangote ya buƙaci gwamnatin tarayya ta cire maganar biyan tallafin man fetur gaba ɗaya domin daidaita al'amura. Shahararren ɗan kasuwa Alhaji Aliko Dangote ya shawarci shugaban ƙasar kan cire tallafin man fetur. Dangoten ya ce wannan shine lokaci da ya dace Tinubu ya cire tallafi gaba ɗaya domin daidaita al'amura a ƙasar ta Najeriya. Attajirin ya bayyana haka ne yayin hira da gidan talabijin na Bloomberg a ranar Litinin 23 ga watan Satumban shekara ta 2024, kamar yadda gidan jaridar Punch ta bibiya Giro 24 TV kuma ke karantowa. Dangote ya ce maganar cire tallafin mai Abu ne mai sarƙaƙiya, inda ya ce da zarar gwamnati ta cire tallafi, mutane za su ƙara farashi. Ya ce hakan zai tilasta gwamnati biyan kuɗin da bai kamata tana ci gaba da biya ba. Ya ce yana tunanin wannan shine lokacin da ya dace a rabu da maganar tallafi, saboda duka ƙasashe sun tsayar da ba da tallafi. Dangote ya ce ci gaba da biyan tallafin mai ba zai ɗore ba, inda ya ce gwamnati ba za ta iya ci gaba da biyan kuɗin tallafin man fetur ba, kamar yadda gidan The Cable ta rawaito. A ƙara da cewa wannan ya rage wa gwamnati ta duba ko ta ci gaba da biyan tallafi ko kuma ta dakatar da shi. Da Dangoten da ya bayyana akan cewa tabbas ƙasar ta Najeriya dai tana cikin wani hali, sakamakon irin yadda 'yan ƙasa yake ci gaba da ƙara kuka akan irin yadda farashin man fetur ke ci gaba da tashin goron zabi a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma daga can ƙasar babban daga Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar ta Najeriya, ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa wato IPMAN ta bayyana kinin cewa za ta iya fara sayan fetur kai tsaye daga matatar man fetur na Dangote. Wani zagaye ya nuna yadda wasu gidajen sayar da mai a Abuja ke rufe na tsawon akalla watanni 3 saboda ƙarancin man fetur a faɗin ƙasar. Gidan jaridar Vanguard ta wallafa, kamar yadda gidan 24 TV suka bibiya suke karantowa, cewa kakakin ƙungiyar IPMAN na ƙasa wadda ya kira da suna Chief Chinedu Okedike ya ce yanzu haka ana tattaunawa kan ba 'yan kasuwa damar ɗauko man fetur kai tsaye. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa ta ce a wannan makon ne take shirin ganawa da wasu wakilan matatar man fetur na Dangote kan ba su damar ɗauko fetur kai tsaye. Kakakin ƙungiyar IPMAN na ƙasa Chief Chinedu Okedike ya bayyana farin ciki kan yadda matatar Dangote ta fara neman masu sha'awar dakon fetur ɗin. Sakataren kuɗi na ƙungiyar ta IPMAN Musa Yahaya Mai Kifi ya shaidawa gidan jaridar Legit cewa kamfanin NNPCL ya ba su mamaki da ya zama shine mai dakon fetur daga matatar Dangote, kamar yadda Musa Yahaya Mai Kifi ya bayyana. Mai Kifi ya ce sun so a bar su sayi man fetur ɗin kai tsaye daga matatar Dangote, domin ta haka ne 'yan ƙasar nan za su samu sauƙi, kamar yadda mamallakin Mai Kifi ya bayyana kan cewa su a nasu son sun so ne a bar su su siyo man kai tsaye daga matatar man fetur ɗin Dangote, ba wai su bi tanu ta wani hannu ba, domin matuƙar in aka ba su damar su man fetur kai tsaye daga matatar, to fa tabbas 'yan ƙasar ta Najeriya za su ga sauƙin mai a ƙasar. Kamar yadda Yahaya Mai Kifi da ya bayyana kan cewa tabbas matuƙar aka ci gaba tafiya aka fa, to fa tabbas ƙasar ta Najeriya tabbas tana ƙara shiga wani hali, kuma su dai ba sa fatan su ga 'yan Najeriya suna ci gaba da zama a cikin kunci. Kamata a san hanyoyin da ya dace a bi domin sanin hanyoyin da ya dace a bi domin ganin ƙasar ta Najeriya da al'ummar ƙasar ta Najeriya sun fara jin daɗi, kuma kazalika sun fito daga cikin irin wannan halin kunci da suke ciki, inda dai a yanzu dai ƙasar ta Najeriya kusan komai dai ƙara taɓarɓarewa yake. Kazalika dai a halin da ake ciki dai man fetur a ƙasar ta Najeriya dai har yanzu dai babu wani alamun sauƙi. Kusan kullum dai farashin man fetur a ƙasar ta Najeriya ƙara tashi yake, inda 'yan ƙasa dai ke ci gaba ƙara tofa albarkacin bakin su. A halin da ake ciki dai bayan ƙarin kuɗin man fetur a Najeriya, tallafin kuɗin wutar lantarki dai shi ma dai yana ƙara barazana. Daga babban birnin tarayyar Abuja akwai alamun cewa masu shan wutar lantarki a tsarin Band A da ke samun wutar sama da awanni 20 za su fuskanci ƙari. Wannan na zuwa ne bayan an samu ƙarin kuɗin tallafin wutar lantarki da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta biya a wannan wata. Gidan jaridar Punch ta wallafa cewa gwamnatin tarayya za ta biya naira biliyan 181.63 a watan Satumba daga naira biliyan 102.30 da ta biya a watan Mayu. A baya hukumar kula da harkokin wutar lantarki ta ƙasa ta bayyana cewa gwamnatin tarayya ta janye tallafin fetur daga yankunan Band A inda suke biyan 225 duk sa'a. A wancan lokacin, a watan Afrilun shekarar ta 2024, kuɗin tallafin da gwamnati ta biya wa sauran ɓangarorin da ke shan wuta ya tashi daga biliyan 140.7. Hukumar NERC da ke kula da harkokin lantarki ta ƙasa ta bayyana hawa da saukar farashin dala a matsayin abin da ke jawo tashi da saukar farashin wutar lantarki. A watan Yuli, NERC ta bayyana farashin a dala ɗaya a matsayin naira 1,494.1. A watan Agusta kuma ya hau zuwa 1,564.4, sai watan Satumba inda kuma ta kai 1,600 da naira 1.5. Inda dai wutar lantarki dai har yanzu dai a Najeriya dai har yanzu dai shi ma dai ke ci gaba da tashin goron zaɓe, ya hau ya sauka, kamar yadda farashin man fetur ma dai har yanzu dai 'yan ƙasa so gagara cimma farashin man fetur a rahusa. Kusan kullum dai 'yan ƙasa fatan su shine a Najeriya su ga an waye gari farashin man fetur ya koma ko da 160 ne, inda lokacin da Muhammadu Buhari ya mulki ya mai da farashin. Wasu kuma suna fatan ina ma a ce ya koma lokacin da Gulla ya sauka ya bashi a 85. Sai dai wasu kuma a Najeriya sun ma fara cire tsammani akan cewa akwai ran da za a iya dawo da farashin man fetur a Najeriya a matsayin naira 85. Wasu dai gani suke har abadan abadina farashin man fetur a Najeriya ba zai taɓa dawowa 85 ba. Amma sai dai kuma babban abin mamaki shine ƙasar ta Libya inda take sayar da farashin man fetur ɗinta a arha, wanda za a iya baka lita 10 ma bai fi kuɗin Najeriya ba, zai ma kai 500 a kuɗin Najeriya ba a matsayin lita 10. Wanda su yanzu a halin da ake cikin matan ƙasar ta Libya, ruwan sha ma, ruwan da ake sha ya ma fi fetur tsada a ƙasar ta Libya. Wanda 'yan Najeriya suke fatan ina ma a ce su ma Najeriya a samu wannan irin wannan rahusa na farashin man fetur, a ce ɗan Najeriya ya ji ya fi shan wa, a ce ɗan Najeriya ya ga ruwa ya fi fetur tsada. Tunda a can Libya dai mutum zai iya sayan ruwan roba akan naira 300, sannan kuma farashin man fetur lita 10 ba lallai ya kai 350 ba. Amma mu a nan Najeriya za ka iya sayan farashin ruwan roba a 250, sannan mai kuma lita 10 ai magana ake ta kusan 20,000 a ƙasar ta Najeriya a halin da ake ciki yanzu. Yasa 'yan Najeriya su ma suke fatan ina ma a ce yadda ake sayan ruwa sai ya fi yadda ake sayan man fetur tsada a Najeriya. Ai da 'yan ƙasar ta Najeriya sun ji daɗi da kuma tabbas sun tabbatar da cewa eh fa tabbas mulkin demokaradiyya tana amfana wa ƙasar da abubuwa. Amma dai 'yan ƙasa har yanzu dai suna ci gaba da ƙorafi irin yadda Tinubu ke ci gaba da mulkar ƙasar ta Najeriya.